Tsayayyen ɗan shahidi, shi bana zan yi wa baitukana.
Tsayayyen ɗan shahidi, shi bana zan yi wa baitukana.
Da farin ambatawa mai ƙudura Allah maƙagi, gare shi na miƙa kuka na baza komata a kogi, ka yarda na kama kifi dan daraja ta saɗan Amina.
Tsayayyen ɗan shahidi, shi bana zan yi wa baitukana.
Allah fatahi nake so dan darajar shurafa imamai, gaban damar da za na yi ‘yan wasu baitoci muhimmai, na gaya wa ɗiyan shahidi ya gaji mahaifi na nufina.
Tsayayyen ɗan shahidi, shi bana zan yi wa baitukana.
Bai kamata na fara waƙar ba babu salata ko yabawa ga Muhammadu Mustapha na mai matsayin da ya zam kurewa. Allah ka daɗo salatan na roƙe ka Ubangiji na.
Tsayayyen ɗan shahidi, shi bana zan yi wa baitukana.
Allah a cikin salatin sa a halal baitin ma'aiki, jikokin Fadima, Zahara da Imama Ali mayaƙi, sannan ka daɗo karama kun wasu manyan shehunaina.
Tsayayyen ɗan shahidi, shi bana zan yi wa baitukana.
Su Imamu Khomeini Fodiyo Malam Zakzaki na saka su, ina roƙon Ta'ala ya ƙarin daraja a gunsu, ya tsare su da sharrukan makiya da aduwai masu ɓarna.
Tsayayyen ɗan shahidi, shi bana zan yi wa baitukana.
Bayan na gaida manyan masu isar matsayi da yarda, bara na wuce da waƙar ‘ya'yaye a gurin barada, ‘ya'yan shuhada kenan wanda gare su na miƙa ƙauna.
Tsayayyen ɗan shahidi, shi bana zan yi wa baitukana.
Ya Rabbi ka taimaken sunan waƙar tsayuwar marayu, ma'ana waƙar yabo a gurin ‘ya'yan shuhada tsayayyu, daraja ta Imam Hussein, ya Rabbi ka tallafa ayyukana.
Tsayayyen ɗan shahidi, shi bana zan yi wa baitukana.
Yau waƙar taku ce ‘ya'yan shuhada ku zan wa bege, har sashin baituka na kan matsayin ku ya fara hange. Allah ya isar ni kartar kwan makiya ya riƙe kafana.
Tsayayyen ɗan shahidi, shi bana zan yi wa baitukana.
Ta'aziyya za na fara nan a gurin ‘ya'yan shahidai, roƙon da nake gare su duk tsanani Allah ya sa dai su gaji halin iyayensu kare mutuncin addinina.
Tsayayyen ɗan shahidi, shi bana zan yi wa baitukana.
Tsayayyen ɗan shahidi wanda ya gaji ubansa kenan, wajen kyawun ɗabi'a da tsantseni da kula sannan ya zamto jarumi mabiyin El-Zakzaky sayyadina.
Tsayayyen ɗan shahidi, shi bana zan yi wa baitukana.
Nakan ji ana faɗin ‘ya'yan shuhada su ne marayu, ina ga idan suka yi aiki na ƙwarai suka zama tsayayyu, sai sun zama masu gatan da babu irinsa a zamanina.
Tsayayyen ɗan shahidi, shi bana zan yi wa baitukana.
Farko wata shawara ‘ya'yan shuhada zan ba ku yanzu, dukan tsanani da kunci ku yi
Tunawa da sadaukarwar da muka yi da jarumtarmu da dalilin da ya sa aka sheƙar da jininmu. Har alƙawari kukan yi a gare mu babba. Wasunmu an kashe su a farkon fara harka, daga nan shahidai aka yi ta ɗauka a lokutan activities na harka. A waƙi'ar Buhari 'yan uwanmu ya ninninka, a struggle adadinmu ya yi ta ci gaba. Dukkan ku kun san dalilin kashe mu, saboda mun tsayi akan addininmu, muna ɗa'a ga umarnin Ubangijinmu. Saboda wannan maƙiya Allah da Islamu suka sheƙar da jinananmu a ƙas ya zuba. Wasunmu an kashe su da sara da suka, wasunmu an kashe su da ɗauri da duka, wasu an kashe su da harbin tanka. Azabtarwa nau'i nau'i mun ɗauka. Wasu mu harbin gurnet da bom ya kai su ga matsayi babba. ‘Yan uwa, mun tafi mun bar ku, mun bar muku amana a hannunku. Za mu so mu tambaye ku, shin kuna sauke haƙƙinmu a kanku? Muna fata ya zamo ba ku gaza ba. Babbar amanar da muka bar muku jagoranmu, Sayyid Ibrahimul Maghrabi Zakzaki, hasken rayuwarmu. A ƙoƙarin bashi kariya aka kashe mafi yawanmu. Shin kuna taimaka masa a madadinmu? Muna fatan ba ku bari maƙiya sun kai gare shi ba. Ku sani, Sayyid Zakzaki ne komai namu, sanadiyarsa darajoji muka samu. Muna fatan Allah ya sake dawo da mu, mu sake yin aiki tukuru a ƙarƙashin maulanmu, a sake kashe mu, a dawo da mu, a ƙara kashe mu. Ku sani, Sayyid Zakzaki wakilin Mahadi ne a cikinku. Ku yi masa ɗa'a da biyayya iyakar iyawarku. A taimaka masa, ku sadaukar da komai naku, ko da ya kai ku bayar da rayukarku. Wallahi tallahi ba za ku yi nadama ba. Muna sake jaddada muku ‘yan uwanmu, Sayyid Zakzaki gatanku ne da mu. Duk inda ya dosa ku bi shi Ibrahimu. Cikin sallamawa 100% masoyanmu, domin sahibul asar zaman ke jan ragamarsa abba. Za mu so mu ƙara tambayar ku masoyanmu, shin kuna kulawa sosai da iyalanmu? Kuna faranta musu da yaye damuwarsu da mu? Kula da tarbiyyarsa da karatunsu na faranta ranmu. Fatan ba ku yi sakaci a kulawa da iyalanmu ba. Ku ƙara yin shiri na musamman babba. Ku nemi kusanci sosai da Allah Rabba. Akwai jarabawa a kusa a gaba. Muna muku fatan nasara babba. Sanda za ku iso gare mu, za mu zo muku da tarba babba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Positive.
Ya sami shaida a gaban Ubangiji na. Barazano shahidanmu kuma yo jinjina. Assalamu alaika shahid na jinjina.
Ka gani?
A ran Kudus shahidi na jinjina. Gaban sa an kafa shahid na jinjina. Al'umma sun yabe sa shahid na jinjina. A gidansu ba kamar sa kyautata wa inna. Barazan shahidanmu kuma yo jinjina. Assalamu alaika shahid na jinjina. Isa Zakariya shahid na jinjina. Nawa mai biyayya shahid.
Shahada. So na farko za mu gayyaci mahaifin shahidi, Malam Muhammad Awal Gangare daga Jos, ya yi ɗan takaitaccen jawabi akan shahidin wajensa, kuma aƙalla na minti 5 a gurguje. Daga shi kuma sai matar shahidi, Hassana Lawal Alkanawi Zaria, ita ma ta zama cikin shiri, da ya gama sai ita.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ɗan ɗaga wannan kenan.
والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبا القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرضه صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Zo ka gani.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. وأوصيكم بعد نفسي بتقوى الله عز وجل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أيها المسلمين. Sunana Muhammad Awwal Jos, wanda aka fi sani da Awwal Gangare. Yaro na ko ɗana sunan shi Muhammad Mahadi, wanda ya yi shahada ne a Zaria a waƙi'an da aka yi na wato ainihin zanƙalelan ƙanjaman ne yadda malam yake kiran shi. Mahadi an haife shi ne ranar da shuhada na Ƙofar Doka suka cika kwana 40. Ranar 40 ɗinsu a ranar aka haife shi, wanda an haife shi 7 ga watan haihuwar Nana Zahra salamullahi alaiha, wanda ya daidai da 10 ga watan Oktoba na 1996, 1996 kenan. Mahadi gaskiya ne lokacin da yake ana aure amma ban samu aihuwa ba a farko, sai da na sake aure na biyu bayan shekara 4, sai Allah Ta'ala ya azurta ni da cikin shi, iyalina da cikin shi. To tun ana wannan na yi mafarki dai da an haife shi don haka kuma ya rayu. To sai ana haifan shi sai na yi tawassuli, nake cewa na ba Imam Mahadi hadiyan wannan yaro ɗin ya yi hidima ga addini. To kuma gaskiya ya taso da kuzari da karatun Ƙur'ani da kuma taimakon dangi da ƙumaji wajen abin da ya shafi gwagwarmaya. Don ba na mantawa a nan Jos lokacin ana wasu waƙi'o'i haka, so sai ya zama wasu irin 'yan gari 'yan daba-daban nan sun sa 'yan uwa a gaba. To sai ya zama gaskiya duk lokacin da aka ce Mahadi yana nan, to za ka ga kusan shi suke targeting, kuma shi ya fi tsayawa a kan Abin da ya shafi kariya ga al'amura ɗin haka, wanda har ya zama ma ana bin shi har gida, har ana bin shi gurin da yake koyan aiki haka, ana fakon shi, ana ta bin shi haka har bin yayi yawa. To shine sai a gida ake ce min ma misali ya kamata ya ɗan kau da jikin shi saboda bibiyan da ake mishi yayi yawa. To daga ƙarshe dai mun ta dawo Zaria haka da shi, wanda mun gama magana da shi. Misali akwai Malam Hashim Bature akan zai rubuta WAEC da NECO. To bayan ya koma can, da yake yana cikin group ɗin Jeshi Mahadi Harisawa, sai zama suna zaune a nan gidan Harisawa, kuma a gidan baki na, wanda kuma shi gidan baki ɗin shi yake kula da Shamsu, wannan yaron Malam Abdulkadir haka da yake bai da lafiya, sai aka sa yake kula da shi. To lokacin da waƙi'a ɗin ta taso, a Mahadi da shi Shamsun duka sun fita, wanda shi ma Shamsun an harbe shi. Sannan shi ma Mahadi ɗin ya kira ni sai ce ma an harbe shi a ƙafa, wanda na ji nan inda ake jinyar su, su a Dr. Mustapha suke kula da su, na gan shi an harbe shi a ƙafa, kafan shi ta kare. Da yake dai babu lokaci, a daman ya yi ta faɗa a gida. Akwai ƙanwar shi Fatima, wacce sai ke ce mata in Allah gani ne farkon shahidi a Jos. Sai take cewa a hakan ne za ka zama farkon shahidai? To ashe shi ya san me ke gaya mata, kuma sai zama shi ɗin shi ne dai kusan zance farkon shahidi a nan dai garin Jos ɗin haka. To sannan
a وآل محمد في الأعلى. اللهم صل على محمد وآل محمد. محمد وآل محمد. Assalamu alaikum ya uwana musulmi. Ya Aisha Yahaya Katsina Abubakar, mahaifiyar Ammar, shahidi Ammar Alhassan Katsina Abubakar. An umarce ni in ce wani abu daga shahada Ammar. Alhamdulillah rabbil alamin. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu wannan fili har aka kira mu zan ci wani abu akan shahada Ammar. To shi dai Ammar ya rayu gabana shekara tsakanin shekara 10 da mai rayuwa da shi ba da girman shi sosai. Aka ɗauke shi da farko ya yi firamare. To Ammar da ya firamare, duk inda aka yi jarabawa, to Ammar sai ya lashe jarabawa. Akwai kyakkyawar ɗabi'a ga Ammar, akwai tausayin mahaifa. Har al'ummar gari ma Ammar yana tausaya musu. Akwai wata rana wata baiwa Allah ta dawo daga sussuka da ƙaiƙai kayanta, amma ya anshi kayan Ammar ya ɗauko mata ya kai ta gida. Ta ce, "Ammar, ka bari na yi sussuka ne, ƙaiƙai ne." Ya ce, "A'a, kawo a kai maki." Ammar akwai neman ilimi, akwai kuma yana yawan sallar dare. Ammar bai kwana da ya sallar dare ba, akwai yawan zikiri. To a lokacin da ya rayu yana ƙarami a raye a gabana. An kai shi, an ɗauke shi, an kai shi Soba ne, makarantar Soba ya yi karatu a Soba. Bayan Soba kuma sai ya gama Soba ya zo aka kai shi Kano. To da aka kai shi Kano, lokacin da za su fita makaranta za su jarabawa, lokacin nan waƙi'a ta afku. Ammar ya yi shahada gyalle su ne. Ammar yana kyautata mani. Dukkan cikin 'ya'ya gabaki ɗaya ba wanda ya fi kyautata man irin Ammar. Akwai lokacin da suke aiki Darar Rahama, to aka suka musalla babba ta kama, aka yanka, aka yi layya, aka ba su nama. Sai da ya kama daga nan yana Soba da suke aiki nan Darar Rahama, ya kai man naman har gida bayan sallah, ya ce, "Mamanmu, ga nama daga gidan Sayyid da aka yi layya aka kai mana wurin aiki, ke ma ki ci albarka." Na ce alhamdulillah, amma na gode. A ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Kuma akwai lokacin da aka 'yan makarantar su Kano Dara Sakalaini suka fita, kamun su su fita, su waɗannan suka fita na gaba gare su, suka je suka kai Masayid ziyara.
To sai ya masu kyauta da wasu kuɗi. Yaron ya zo ya bibiyo nan abokan karatun, sai da ya canji kuɗin. Kana kuma ya ɗauki kuɗin ya ce ya kai mana ₦500 sabuwa, ban mantawa. Ya ce, "Mamanmu, ga kuɗi daga hannun Sayyid, ya ma 'yan makarantar mu kyauta da suka fita. Gashi ke ma ki riƙe 500, ma na riƙe 500." Umma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To kamar mai malama wadda ta yi karatu a nan wurin tana cewa shahidai suna yin ceto kuma suna kuma barayi ne. Tabbas Allah ya nuna mana ceton Ammar a cikin mafarki. Akwai lokacin na kwanta bacci, amma lokacin nan wata ƙorama ta kawo ne malki da ita, ina zuwa ruwan yashi, wani takalmi ya taho zai wuce da ruwa, na je ɗauko shi, sai reren sai ya ƙasa da ni. Da ya ƙasa da ni, wannan rere sai ya ƙasa da ni, na gaza fitowa. A cikin wannan mafarkin Ammar ya zo kamo hannuna, ya ɗago ni daga cikin wannan yashi ya kawo aji, amma ba mu magana da shi ba, kuma sai ya ɓace. A lokacin da wannan bawan Allah ya karanta yake cewa suna zuwa tarurruka ko ina shahidai, tabbas akwai lokacin da muka yi wani program na maulidi a garinmu. To sai wani yaro ya rugo, dan matashi haka, ya ce min, "Mama, sa Ammar, ga Ammar ɗin wurin." Na ce, "Ina yake Ammar? Kai haba." Sai uwa ta ce, "Ke ki ƙyale shi, saboda ai kun san shahidai ne." Sai na ce, "Ina ka gan shi?" Sai ce, "Ga 'yan zanne." Na ce, "A ina ka gan shi?" Ce, "Ga nan zanne a cikin wannan taro." To kun ga wannan karatun da wannan bawan Allah ya karanta ko wannan baiwa Allah ya karanta, kun gani gashi fili Allah ya nuna mana. Ubangijin rahama, Allah ya ji kansu da gafara, Allah ka ji kan shahidanmu. Sai Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka maka alkhairi, Allah ya murƙushe kafirai da kafircinsu, Allah ya murƙushe da munafukansu. Mu mutuwa ba ta hana mu gwagwarmaya, sai da na goya gawa bare a ce mutuwa za ta hana ni gwagwarmaya. Ƙaryar ku azzalumai.
Masha Allah. Malama Aisha Yahya, mahaifiyar Shahid Ammar Alhassan. Kuma tana quoting ne cikin magananta cikin presentation makalar da 'yan Firkatu Sayyid Ahmed suka kawo, su ne suka kawo wannan nukudodin da ta yi quoting cikin maganganun da ta yi cewa sun ce kaza, ko ita duk ta ga wa'annan abubuwan ta gansu. To insha Allah abu na gaba shine mun saurari mahaifin shahidi, mun saurari mahaifin shahidi, sauran matan shahidi. Malama Hassana Lawal Alkanawi, Zaria.
Na gode Allah da ya kawo ni wannan lokaci na karramawa da aka min na magana a gaban su jagora ne. Insha Allah, shi dai Malam Alkanawi an haife shi a anguwar Arewa ne, a anguwar Arewa cikin Gwammaja, ƙaramar hukumar Dala a birnin Kano. Ya yi karatunsa na firamare da sakandare a cikin garin Kano. Ya tashi kuma a maraya ne, inda ya wannan mahaifinsa ya rasu yana ƙaramin yaro. Ya tashi bisa kulawar mahaifiyar shi. Da gaskiya Malam Alkanawi, ni ba abin da zan ce bisa rayuwa da na da shi, zamantakewa da kyawawan ɗabi'u da wannan, gaskiya ba zan iya faɗan kalmomi na ba za su iya faɗan abubuwan da na ɗauki darussa a gare shi ba, sai dai fatan Allah ya tabbatar da mu. Wajen zamantakewarsa gaskiya mutum ne jajirtacce wajen ayyuka na gida da kula da iyali da tausayi, ba a cewa komai. Ɓangaren ibada kuma koyaushe a cikin zikiri da ambatan Allah da yawan salatin Annabi. Da yawan salatin Annabi da kyawawan abubuwa, kyawawan ɗabi'u. Wallahi magana ta mun tsauri ne, sai dai a mun haƙuri da yake ba cika na wani na cika magana ba a gaban wani, gashi a gaban jagora na ne, a mun afuwa insha Allah.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To muna taya 'yan uwa, ko in ce muna taya maulanmu da sauran 'yan uwa juyayin wannan rana. Kamar yadda muka sani, wannan rana ta samu asali ne daga shahadar Imam Musa Kazim, wanda 'yan uwanmu shahidai suka samu albarkacin wannan rana, babban rana. So muna jajanta ma 'yan uwa da sauran 'yan uwa. To, magana da zan yi ba doguwar magana ba ce. Dama al'amarin shuhada mun san cewa su 'yan uwa su ne watan suke tallafawa a samu a gudanar da abubuwan da suka shafi iyalan shahidai. Hanyoyin da muke da su dama na abubuwan shigowa cikin hannun ma'asasa su ne: muna da haƙƙin shuhada kamar yadda aka sani, akwai kuma kayan masarufi wanda akan bi 'yan uwa lokacin kaka a samu domin a ba 'yan uwa iyalan shahidai. Sai kuma fatun layya da wanda shi ma sai shekara-shekara. Kamar kayan masarufi, haka ma fatun layya ana ansa hannun 'yan uwa kuma ana ɗan saidawa a samu kuɗaɗen shiga. Wannan kenan, kuma 'yan uwa ne suke wannan duka. Sannan muna da ɗawainiyoyi na iyalan shahidai waɗanda suka shafi kuɗin makaranta wanda ake biya ma 'ya'yan shahidai daga primary, secondary har university, ko in ce tertiary education, kuma da na islamiyoyi dai da ake biya haka. So sai kuma kula da lafiyarsu wanda ma'asasa ce take kula da lafiyarsu. Sai kuma ɗan abinci kamar yadda na faɗa wanda ake samu ta hanyar masarufi da kuma wanda ake saya daga abubuwan da aka samu. So wannan kenan. Game da haƙƙin shuhada, kwanan nan dai na ga 'yan uwa ana ƙoƙari sosai ana sa haƙƙin shuhada. So amma duk ƙoƙarin da ake yi, kuɗaɗen ba su taka kara suka karya ba. Kamar yadda muka sani, a 1,200 ne da, amma insha Allah daga wannan rana an samu canji. Yanzu maimakon 1,200 ya zama 6,000. Watan kowane wata kowane ɗan uwa zai ba da 500 haƙƙin shuhadan shi. Muna fatan 'yan uwa za su ba mu haɗin kai, su ba mu goyon baya. Lallai idan 'yan uwa suka yi ƙoƙari suka tsayar da wannan al'amarin, to gaskiya shahidanmu ba mu da matsala insha Allah.